Yaƙi da rashawa a gwamnatin Tinubu, duk wanda ya ci buzu sai ya yi aman gashi: Shugaban ICPC. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Yaƙi da rashawa a gwamnatin Tinubu, duk wanda ya ci buzu sai ya yi aman gashi: Shugaban ICPC. Shugaban hukumar ICPC Musa Aliyu ya ce Shugaba Bola Tinubu bai ware wani ko wasu ya ce 'ya'yan mowa ne ba ko shafaffu da mai ba. Ya ce duk wanda aka kama da laifin cin hanci da rashawa a gwamnati, duk girmansa kuma duk matsayinsa, to za a kama shi kuma a hukunta shi. Aliyu, wanda babba ne wato SAN, ya yi wannan bayani ranar Laraba a yayin da yake ganawa da manema labarai a Abuja. Yana magana cewa a matsayin amsar wata tambaya da aka yi masa dangane da wasu 'yan tsugudidin da ke hana ruwa gudu masu kawo yaƙi da cin hanci da rashawa cikas. Aliyu, wanda ya fara aiki a matsayin shugaban ICPC na biyar cikin Disamba, ya yi alƙawarin fafata yaƙi da rashawa a iyakar ƙoƙarinsa. Da aka tambaye shi zai iya yin idan shugaban ƙasa ya ce a daina bibiyar wani batu wuru-wuru ko rashawa, sai Aliyu ya ce ai abin da Shugaba Tinubu ya yi cikin kwanakin nan uku ya isa ya zama shaida game da irin yadda wannan gwamnati ta nuna cewa ba da wasa take ba a batun yaƙi da cin hanci da rashawa. Maganar na da nasaba dangane da yadda Tinubu ya dakatar da ministan harkokin agaji da jin ƙai Betta Edu bisa zargin wawale da miliyoyin kuɗaɗen haƙƙin tallafin marasa galihu. Shugaban na ICPC ya yi alƙawarin cewa shi da kansa zai riƙa tsayawa a gaban kotu a matsayinsa na babban lauya yana gabatar da masu laifi kamar ya bi shari'ar har zuwa lokacin da aka yanke hukunci. Wannan abu shi ne nan yake ci wa mutane tuwo a ƙwarya a Najeriya, inda ba a ganin irin hukuncin da ake yankewa masu laifi. Najeriya dai ta yi ƙaurin suna wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda aka ga kamun ludayin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da cewa zai iya hukunta kowane ne wanda aka kama da cin hanci da rashawa. Wanda shugaban ICPC masu kula da cin hanci da rashawa ta ƙasa sun ce dole ne a yanzu za su tsaya tsayin daka, da kansu za su dinga miƙa wanda aka kama kotu, kuma za su bibiyi shari'ar har sai an yanke hukunci a kan laifin da mutum ya yi. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Mun gode.